حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka, irin wannan rana ta Juma'a. Yau muna 7 ga watan 7, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda wannan wata shine watan Rajab kenan, wadda ta yi daidai da 19 ga watan Junairu, wata na ɗaya kenan a cikin miladiya shekara ta 2024. Shi watan Rajab wata ne na Allah, yana daga cikin watannin Allah masu alfarma ɗin nan guda huɗu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta yin yaƙi a cikinsu, sai dai idan kafirai sun yi wa musulmai ta'annati, sun yi shishigi, to Allah ya ce fa mani tada alaikum fa tadu alaihi mithli ma tada alaikum. Kuma duk da yake dai akwai majalisai da dama da za su gabata a cikin asararan da Allah ya ajiye a cikin wannan wata. Al'adar wannan jilsa wanda muke a irin wannan lokaci tsakanin magariba da isha, muna karanta littafin hadisin nan na Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadith Rasuli. Idan mako ya zo, idan wani mako ya zagayo, sai mu duba littafin sirar manzo Allah, rayuwar Annabi kenan. Wannan littafi da muke ciki na An-Nurul Yaqin, wanda mun ji tun daga shekarar farko na zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina irin abubuwan da suka wakana, da shekara ta biyu, da shekara ta uku, da shekara ta huɗu. Muna cikin shekara ta biyar kuma cikin ta a wannan littafi irin al'amuran da suka wakana a rayuwar manzo Allah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kulla alaƙar rayuwar mu'minai musulmai da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ita kanta wannan ayar a cikin Suratul Ahzab take, kuma ita kanta Suratul Ahzab din a cikin shekara ta biyar aka saukar da ita, maganar yaƙin Khandaq, Ghazwatul Ahzab, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Mun ji a cikin wannan shekara aka yi Ahzab. To yana daga cikin abin da ya afko a cikin shekara ta biyar, abin da muka kwana ciki, maganar hijabi, tsare mataye da wato sa musu doka daga Allah su kawar da ainihin wato idanuwansu, su kare ainihin al'aurarsu, kada su bayyana ainihin adansu sai dai ga abin da ya bayyana daga abin da Allah ya halatta. Mun karanci wannan aya ta cikin sura da ya gabata, shine inda malam zai ci gaba. Masu bin mu a wannan littafi anda suka irin tamu za su duba Annur Laqini shafi na 136, yake cewa wa kanan nisa'u fi awwalil Islami, mata sun kasance a farkon bayyanar musulunci kama kunna fil jahiliya, kamar yadda suka kasance a zamanin jahiliya suke, ba a sa musu dokar tsaro na zaunawa a gida ba, suna yin wato fice-fice, ma'ana suna kai kawo kamar yadda ake a jahiliya. Mutabazzilatin, wato suna kai kawo. Tabarzul mar'atu, mace ta fito fili, fi dir'in, kawai cikin wato mayafi, A cikin dir'u, wato kaman riga kenan, wa khimarin, da kuma mayafi. La farqa bainal hurra wal ama wal amati, babu wani bambanci tsakanin wacce take ainihin wato a hurra ya da kuma baiwa, duk iri ɗaya suke shigar kaya. Wa kanal fitiyanu, to sai zamana akwai samari waɗanda suna da ta'addanci a irin wannan lokaci, wa ahalul shaqara, da ma'abota wato gagara, irin gagararrun irin wannan lokaci. To sai zamana irin wannan kai farmaki da suke kaiwa tsakanin mataye ƴaƴaye shine ya atarduna lil ima'i, suna bujurowa bayi kuyangu, idza kharajat, idan su mataye kuyangu sun fita, billaili, musamman da daddare, ila maqabi hawaijihinna, zuwa guraren biyan bukatunsu. Ana nufin biyan bukatu hawaijil insani, kaman bawali, kaman bayan gari, musamman idan sun fita. To samari irin fitinannun wannan lokaci sukan kai wa su kuyangu farmaki fin nakhili, a cikin tuffai na itacen dabinai, wal ghaidan, da surkuɗi. Domin a irin wannan lokaci hatta toilet na cikin gida babu, su mata fita suke bayan gari, kamar yadda muke wa gayaɗi kinaya da bayan gari ko tsuguno. To a larabci ma haka yake da irin wannan suna na alkunya, kamar gayaɗi, kaga lulluɓe kai ne. Domin muna kiransa bayan gari ko bayan gida ko tsuguno, ana kiransa hajatul insan ko qada'ul haja, biyan buƙata. Ana ce qada'ul haja, an sake shi a cikin fiqhu, ana nufin biyan buƙata, musamman bayan gari. To galibi mataye sai dare suke fita, ko kuma in takura ta yi takura da rana su shiga cikin surkukin dabinai. To sai zamana ana samun tsagerun yara samari dai, kamar yadda ake samu a cikin kowane irin zamani, suna kai farmaki ga ainihin ‘ya'yaye ba kuyangu. Wa rubbama, da yawa ma, ta taridu, suna bujurowa lil hurra, suna bujurowa ‘ya'yaye din ma wasu lokuta, su irin waɗannan tsageren samari fitinannu, bi illatil amati, suna ganin kaman ai sun yi kama da bayi, saboda babu wani bambanci a cikin suturarsu. To wannan dalilin yasa aka sa wa mata dokar su sanya ainihin wato hijabi, su tsaru, ma'ana su bambanta da ainihin ‘ya'yaye bayi. Ya ƙuluna, idan waɗannan tsagerin samari sun kai wa ‘ya'ya mata hari, sai su ce hasibna ha amatan, ai mu a kuskure muka kai mata farmaki, ca muke ma baiwa ce, ba wai ‘yantacciya ba. Fa umirna, to wannan ce ta sa aka umarci su mataye ‘ya'ya ya zamana an yi halifna, su saba bizinihinna, da adonsu, shigarsu saba an ziyil ima'i, daga adon ainihin su bayi, don a samu bambanci. Bi an yudnina alaihinna min jalabibihinna, cewa su ‘ya'ya mata su saki jallabiyoyinsu, dogayen kayansu, har ya zuwa ƙasa, saboda ita baiwa ƙaurinta ba al'aura ba ne, amma ‘ya mace kulluha auratun ma adal wajaha wal kaffaini, ita mace gaba ɗayanta al'aura ce in banda ainihin wato a fuskarta da tafukan hannayenta. Saboda haka aka nemi mata su bambanta kansu da kuyangu, su saki Jallabiyoyinsu, wato dogayen kayansu kenan. Kullum idan mun zo irin wannan karatu, muna daɗa ganin ci gaban garin Annabi Muhammad. Tun shekara 1400 nan da wani abu suna da sutura, dogayen kaya, wanda sauran ƙabilu ko na garuruwa ba haka ba ne. Don da yawa ƙabilun da in ka ɗauke musu shekara 100 kawai, ka ɗauke musu shekara 100, wasu ganye ne a tare da su, wasu warki ne a tare da su, wasu bantai suke ɗaurawa. To amma shekara 1000 har da 400 da wani abu, a garin su manzan Allah akwai jallabiya, ma'ana akwai sutura da take da mace. Kamar yadda irin wannan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, saukarsa a gidan Abu Ayyub al-Ansari, a gidan Abu Ayyub al-Ansari ma akwai bene bene, wanda da yawa kabilu kwa yanzu za ka ɗauke musu shekara 100, manyan biranen nan da kake gani sai kaga sun koma kamar gidajen ƙauyuka na karkara. To duka dai wannan yana nuna mana ci gaban inda Annabi ya bayyana. Ko ka je balarabar ƙauye ya zo ya kama manzon Allah yana neman a bashi sadaka ko a bashi kyauta, har ya jawo manzon Allah ta baya, har shacin alkyabban manzon Allah ya yi sawu a wuyan manzon Allah. Wannan shi ma yana nuna a fakaice cikin wata hikima su manzon Allah sun daɗe da sutura. To suna su ma a nan sai aka umarci mata su saki dogayen kayansu saboda su lallaɓe fuskar su da kuma abin da yake makamancin haka. Saboda ne saboda su bambanta da su ainihin kuyangu kenan, saboda su bambanta da su, su bambanta zama akwai sun tsaro da abin da ake kawo su na farmaki, kuma a ji tsoronsu, sai su zama sun yi kwarjini. Saboda galibi ko a yanzu halayyar ɗan adam ta nuna idan mace tana shigar banza, tana shigar tsaraici, mutanen banza sun fi kai mata saurin tayawa, sun fi mata saurin tayawa saboda ita ta ballagazantar da kanta. Amma idan mace ta shiga ta mutunci, ta shiga hijabi, ta sututu da sutura wadda take ta mutunci, to mutumin banza ma shakkunta yake yi, ko a hanya, ko a unguwa, ko a gurin aiki, sai gana ai wannan ustazi ya ce bata san wasa ba. To wannan shine abin da Allah ya kawo hikimarsa a cikin littafinsa na Alƙur'ani. In an yi haka su fala ya tabu fihin na tsani'un, wani mai sa ran alfasha ko tayi ya ga galala ba zai sa rai ba. Daman mace ta saki kanta ta yi ballagazanci, to nan ake samun a taya ta. Shine abin da malam a nan sai ya ɗaure wannan bayani nasa da nassin ayar Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya kirawo manzo Allah da ya kulli da'i ta girmamawa, inna khatamal anbiya'i faqa arsalal anbiya'i. Hakika cikamakin annabawa ya fifici sauran dukkanin manzanni da yaƙun nida'i. Allah sai ya kira shi da yaƙun nida'i, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir da sauransu. Sai Allah ya kira manzo Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matayenka, wa banatika, ka gaya wa 'ya'yanka wanda ka haifa da kuma 'ya'yan al'ummar zamaninka da su matayen zamaninka, wani sa'il mu'minina, da matayen mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su saki dogayen rigunansu su rufe ƙafafuwansu. Zalika adna, yin haka shine dabda yayi maganin an yi ƙurafna, zai magani dan a gane su, an san da mutuncinsu. Kamar yadda muka faɗa, mace in ta shiga mutunci Za a san shigan mutunci tai shine an yi rafana a gane fala yu'zain, ba za a cuce su a kawo masu farmaki ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya tabbata mai gafara kuma mai jin kai. Sai malam ya ce a nan, amma hajjabul mar'ati, amma tsarai wato suturcewar mace, suturtan mace, amman yuridu hidbataha, ga mutumin da yake neman aurenta. Nan wata mas'ala za a kawo. Allah ya ga maza, Allah ya gaya wa matayensa da ƴaƴayensa da matayen muminai su suturce jikinsu. To amma akwai inda mace ba a son ta suturce jikinta gaba ɗaya, kamar wanda ya zo kallanta zai aure ta. To wannan ba za ta zo musu cikin hijabi kullum, cikin niƙabi ba. So ake a yi keke da keke don ta ƙayatar da kai, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri matayen da suka ƙayatar da ku daga wato mataye. A nan idan mutum ya je neman auren mace, sai ta ce ita ustaziya ce, ba za ta buɗe fuskarta ba, ba za ta buɗe tafukan hannunta ba dan mai neman ta ya kalle ta ya aure ta. To wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. So ake kada a yi rufa-rufa, kar ka zo ka yi aure kuma ka zo ka buɗe ka ga ba irin wanda kake so ba. Shine abin da malam zai tattauna da mu ana. Ya halatta wanda ya je neman aure ya kalli wadda ta ƙayatar da shi, saboda zama ne na dindindin, zama ne wanda ba ana yin sa ba ne dan rabuwa, sai dai in larurar rabuwar ta ka taso. Shine abin da malam yake so tattauna da mu a nan. Hijabin mace ga wanda ya zo neman aurenta, fa huwa amrun lam yakun yuf'alu fi ahdi rasuli. Cewa mace ta zo a lulluɓe gaba ɗayanta ga wanda ya zo neman aurenta, to ba a yi maka a zamanin annabi. Abin da ba a yi a zamanin annabi ba za a halatta shi ba a yanzu. Ya halatta saurayi ya kalli budurwar da zai aura, ko ya kalli bazawarar da zai aura, bazawari ya kalli bazawarar da zai aura, ko budurwar da zai aura. Wala Allah farinta ne zai ƙayatar da shi, wala Allah black beauty ce, wala Allah chocolate ce, wala Allah gajiyar ta za ta ƙayatar da shi, ko dogonta, ko wani abu dai nata wanda zai jawo hankalin da ba zai ƙosa da ita ba. Kada sai an zo a yi ciniki gaba tsada baya. To shine abin da shari'a take magana a kai. Shari'a ba za ta bar komai ba. Bai zama mata suna lulluɓe wanda ya zo neman aurensu ba don ya kalle su, amma ba wai ana nufin kuma su saki jikinsu da shi har a yi lalata ko ya shafa ta ba, haka ake nufi ba. Kallo ake nufi a nan, ba taɓa hannu ko kuma abin da zai jawo gaba da haka ba. Don kada wani gayan ya ji wannan ya ce, to ke kin ji karatu ba daga Tudun Wada? Ba daga Tudun Wada ba ne, ba haka muke nufi. Yace wala fi hadis salafi, idan mutum ya zo neman auren mace ba za ta wuce lulluɓe duk jikinta ba a zamanin ma salaf as-salih, mutanen kirki na gari. Fa inna shari'a al-hakima, domin mai shari'a gwani shine manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, sanna zalika, annabi ya nuna cewar wanda ya je neman aure lalle ya kalle ta, ta ƙayatar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa ya sunnanta ka sunnar annabi ko umarnin Allah ne. Li yakuna ar-rajulu ala ilmin, saboda shi miji da zai aure ya zama ala ilmin, ya aure ta ne ya san kalarta, ya san abin da take ba shi sha'awa, tunda su mata kayan sha'awa ne, haka Allah ya su. Babu wani kayan sha'awa da Allah ya ƙawata wa maza tun daga azal kuma har abad irin mata. In ji Allah me ya ce? Zuyina linnasi hubbu shahawati. Me number one? A karanta ma.
Minan nisa'i.
Minan nisa'i. An ƙawata wa mutane, wato maza, san mata, da mata da kuɗi. Allah ya ce na mutane an halice su akan san wannan. Da ya zo wajen kuɗi ta yi wata hibbunal mala hubban jamman. Ga mutum ya ce ka biya son kuɗi, yana ma hankali.
Ko wani ya fiye son mata kaza kaza, kai baka so? Da kuɗi da mata ababen so ne. In kuma kai baka so shikenan, in Allah ya ka haka. Sai dai nadirin nadiri na ɗabi'ar ɗan adam wanda bayin Allah ne, ibada ta kai intihai, ba maganar kuɗi a gabansu, da kuɗi da kashin dabbobi duk ɗaya ne. Amma a nan ma malamai suka ce al'amarin mata kuma ba cika tsallake wannan kuma. Wanda ya fi ƙololuwa a Allah ma ya fi son mata, ya fi son mata. Allah ne ya halicce su haka, kuma ba a daina yayin su. In aka zo yayin wani abu sai a yi ta yayin sa wani lokaci ya wuce. Da kaga irin motar mutanen da, kaga irin rigar mutanen da, kaga irin baburin mutanen da, kaga irin kwanan mutanen da. Amma su mata a yanda kuke haka za a dawo muku da irin naku. Irin yadda kuke a zamanin haka za a kawo su tsala-tsala daidai da ku. In kun zama gidadawa kun tsufa a wani lokaci, su ƴaƴan da za su kuma sai a musu matan daidai da su, su ma daidai da su. Da yanzu kaga irin dattijai tsofaffi da su, kaga irin diresan ɗin da. To ne yanzu kai ma nan gaba ta kaga sai ba gidadawa, kaga hulan ma ba su iya sawa ba. Bayan zana da irin hotunan nan black and white, kaga wasu ɗirma-ɗirman takalma da wani fankama fankaman wando har kas fakas yake kowaye ko pantalo da sakadale, ga zungure ne hula inda ka san kalangu, ga su ma abubuwa duk yanzu ɗan yau sai suka to shi kuma wancan a lokacin da aka yi shine ƙurewar ƙarshe a irin wannan ƴan gaye. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala da harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake zartar da hukuncinsa. Saboda haka a nan malam ya ce saboda shi mai aure ya zama akan ilimi mimma ya kudumu alaihi, daga abin da zai gabatu zuwa gare shi na aure din, hatta ya timmal wifaqu, har a samu dacewa. Malamai suna cewa Imamun Naisaburi, shahararren malamin nan, akwai wata mace kuturwa ce jagab a cike da kuturta, ta zo kawai ta same shi ta ce, "Allah gafarta malam, karo ka aure ni dan zatin Allah." Sai makyarkitar tsoron Allah ta kama shi, sai aure ta dan zatin Allah. Kuma malamai suka ce bai yi mata ainihin kishiya ba har sai da ta yi wafaci saboda tsoron Allah. Nan shi an riga an ɗaure shi ne. Ai mun sha kawo wannan karatu. A lokacin da muke kawo shi ma wani shi ma caye idan irin wannan kuturwa jiƙaƙƙiya Jacob ta zo ta ce ka auren dan zatin Allah, shi zai ce ki rabu da ni dan zatin Allah. Ɗaya ɗaya kenan. To kaga anan Imamun Naisaburi ba za ka kawo ka ba hujja da shi ka je ka auri wanda za ta zo da ka taho ma gidan ranka ya dinga ɓaci. So ake ka dinga shauƙin dawowa. An gane? Yawwa, shine annan sai malam ya ce hatta yatimmal wifaqu, har dacewa ta tabbata, wani wa'amu da haɗuwar jini bainar zauje ne tsakanin ma'aurata guda biyu. Min fi amrin, a cikin al'amarin da a jama'a alaihi a'immatu dini, akan abin da malaman addini sun yi ittifaki sun haɗu akan miji in zai aure ko wato ya dubi matar da ta masa. Malamai sun haɗu akan wannan. Qala hujjatul islam al-Ghazali, hujjatul islam al-Ghazali, Imam al-Ghazali ya faɗa fil ihya, a cikin Ihya Ulumuddin nasa ya faɗa, ya kawo fatawar cewa wa kanna daba shar'u, shari'a ta mustahabbantar taso ila mura'ati asbabil ulfa, an mutum zai auri mace ya kiyaye wasu dalilai wanda za su daɗa haɗa zuciyarsu da ita. Wani ko farar yake so, wani ma tafiyar ta ce take ba sha'awa, wani dariyar ta ce take ba sha'awa. An gane yayi yau, wani dariyar ta ce take ba sha'awa, wani wushiriyar ta ce. Da makamantan irin wannan da abin da ka san kar a ciniki gaba tsada baya zo a yi rabu ka kalla. Eh, ji Imamu Gazali. Eh, wani zalika ustuhibba an-nazar, saboda haka aka so kallo. Faqala, sai ya ce Idza auqa Allahu fi nafsi ahadikum fi imra'ati falyanzur ilaiha. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya afkar da soyayya a cikin zuciyar ɗayan matar da zai aura, falyanzur ilaiha, to ya je ya duba, ya kalle ta sosai, fa innahu ahara an yuqdama bainahuma, domin hakan shi ya fi dacewa, shine kusa da wato jininsu ya haɗu, soyayyarsu ta haɗu kenan. Wannan hadisi ne na Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rawat Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi na faɗin manzon Allah: idza awqa Allahu fi nafsi ahadikum min al-mar'ati falyanzur ilaiha fa innahu ahara an yuqdama bainahuma. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaice shi a cikin nikahu, a cikin babin nan na halaccin kallon macen da za a aura wanda ake tattaunawa da ita, wato zance kenan mu da Hausa. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi a cikin nikahu. Imam Nasa'i shi ma ya rawaice shi a cikin nikahu. Wato shi Imam Tirmidhi a hadisi ne na 1087. Ibn Majah ya kawo shi a nikah hadisi na 1866. Imam Nasa'i ya kawo shi a cikin nikahu, wato juz'i na 6, shafi na 10, babi na 17 na halaccin kallo zuwa matar da za a aura kafin a yi aure, daga hadisin nan na Mugiratu dan Shuba, Allah ya kare yadda gare shi.
Amin.
Shi Mugiratu dan Shuba yake cewa na je na yi zance na aure da wata mace a zamanin manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, a nazarta ilaiha, shin da ka je ka ce za ka aure ta, ka kalle ta, ka ga ta yi maka? Wa qultu, sai na ce la ya Rasulullah, ba gama kallanta ba. Kala, sai manzon Allah ya ce, fanzur ilaiha, je ka ka kalle ta, ka tabbatar ta yi maka. Fa innahu ajdaru, shi ya fi dacewa an yi guda bai da kuma a haɗa jininku ko a haɗa wato jininku dai shine ma'anar tarjamar kalmar.
Na'am.
Ya haɗa jininku, a haɗa ra'ayi. Shi yasa magabata idan ko haɗin aure za su yi, sai su hikima a ce za a turo wanda ake so a gani ɗin, mutum ya gani in ta yi masa, sannan ita ma in ya yi mata. Auren dole fa babu shi a shari'a. Auren dole babu shi a shari'a. Kuma an yi irin wannan ba a ji daɗi ba. A da ne gaskiya ake yin aure kawai na haɗi. Kawai mutum yana can yawon makarantarsa ma sai ya ce an masa aure. Shikenan, ko baya so ko ya saboda biyayya, amma yanzu ba ta yiwuwa. Shi yasa Shehu Ibrahim a cikin fiqh ma tun da ya ce a wajen da ni haqqan li jabal kasri li'annani wakilu sirri sirri, ni an samar da Allah ya samar da ni dan dora abin da ya kare, ni wakilin manzo Allah ne. Sai ya ce aljabarul bikri ma ra'aytuhu fi sunnatir rasul ma rawaitu. Tilas da ake cewa ana wa budurwa, ka san fiqh ya shahara cewa ana wa budurwa tilas, bazawara a bata ta zaba. To Shehu Ibrahim ya zai ce to har tilas din budurwa ni ban taba ganin hadisin ba. Ita kanta budurwar a ce an mata auren dole, ban taba ganin hadisin ba, babu shi a cikin ruwayar manzon Allah. A ce za a yi wa budurwa dole, kuma an ada an ya zauna lafiya, a yanzu ba zauna lafiya. Gaga shehun zamani ne. To sai sa ake so a zama a samu muwafaka a tsakani na soyayya. Shine waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. To wannan kenan. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi shi ma dai a cikin musnadinsa, hadisi na 17,160. A Ibn Hibban ya inganta hadisin 443 a sharaɗin ruwayar Muslim, hadisin nan na Sayyidina Anasu, Allah ya kare da gare shi. Haka nan Imam Suddi, faɗin manzon Allah da ya ce an yi gudama a haɗa ala bina'il maf'uli, an yi gudama a haɗa mabani lil majhuli min adamin, daga fata ne bila maddin, in ba madda adama, Au bi maddin, ko kuma an yi adama, ai yuwaffaqa, a dace, wa yu'lafa, a haɗa tsakani na soyayya. Fa nazaru ila al-ajnabiyyati li kasadin nikahi jaizu. Saboda haka kallo ga mace wacce ta halatta ka aura da niyan aure, ya halatta ka kalle ta. In Allah bai dace da ku ba, shikenan, ka kalla free, ba komai. Ka kalla kuma bata kayatar da kai ba, kuma ba a yi auren ba, shikenan, ba za a ce zunubi kai ba, ba za a ce zunubi kai ba. Amma ba iya hoto kawai ba, kakkai la'akari da hoto. Hoto akan iya samun tsohon hoto, tana budurwa mai ɗanyen jini mai haske, ta je ta yi hoto, ashe aiko da hoton ta yi tun shekara 25 baya ta yi hoton. Kawai sai hoto ya ɗauka ka gigi gigi, ka aika da sadaki da wakilai. Ran da aka tare ka zo ga tsohuwa a gida, ke ya aka zaman ɗaki kika zo ta kai ne mijin. To kaga baka kalla ba. Ta wani comedy da nake gani, na ga wani comedy.
Allah kana lafiya.
Eh, wani ne yake chatting da wata mace, wata tsaleliyar budurwa, suke ta magana ta chatting da Facebook da waye, WhatsApp da waye, suna ta magana za a yi aure. Kawai sai zo kusa da gidansu, ashe mutumin da ya ba bayani. Suna ta waya, gani na zo da kusa da gidanki, kaza kaza, yana fitowa ta gan shi ina ba zai ba. To kai ma kar a yi ma irin wannan, kar a yi auren Facebook ko WhatsApp ko auren Telegram, daga baya a zo ashe ba ita ba haka siffarta take ba, kyamara ce aka shiga aka mai da tsohuwa yarinya. A san yara masu yin danne-dannen nan sun san abin da za su yi, mutum ma baki ne sai mai da shi ja.
Photolab.
Eh.
Photolab.
Photolab. To kada kai auren photolab. To shari'a kaga duk ta wayar da mutane, daman dai mafarɗa duk ta bishe. To wannan kenan. Yace ai yuqulafa bainahuma min huquqil udma, na haɗuwar fata, ayil admati, fata kenan, wahiyal jilda, ita ce fata albadina ta ɓoye. Wal basharatu, da lugar Larabci aka ce basharatu, fata fili. Wa inna ma zakara zalika, annabi ya faɗa haka ne lil mubalagati, saboda isar da sako, saboda balagar zaki fil itlaq, wajen haɗuwa. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna fi ayunil ansari, idan mutum ya je neman auren yan Madina, yana ga wa sahabbai muhajirai kenan, su matan Makka kalar su daban, matan Madina kalar su daban. To haka za a ga matayen garuruwa daban-daban, kowaɗanne akwai irin jinsinsu. Wasu za ga kamar iri ɗaya, iri ɗaya, iri ɗaya. Ko a nan Najeriya akwai matayen ɓangaren da suna da kyau, wasu kuma ga su nan ne sai a hankali. Eh, wasu kuma a nan Afirka ai akwai ƙasar da ka tsallaka za ka ji an ce mutum da ya tashi aure tsallakawa ya je ya yi aure, saboda tsala-tsala ne a tsallake. An gane garin ai ba ku kudu ake ba, ko ba gane ba? To saboda haka matan Madina kalarsu daban, matan Makka kalarsu daban. To sai manzo Allah yake gaya wa muhajirai, idan mutum zai auri yar Madina, ya ƙoƙari ya kalli idanta sosai, saboda kada ta zo kaga akwai bambanci tsakanin idan yar Madina da yar Makka. Duk larabawa ne, eh, duk larabawa ne. Shine dai ala ayi halin karatun tuntuni an fahimci fiqhun abin da karatun yake ne. Yawwa, a ce a cikin idanuwan matan Madina akwai wani abu. Fa'iza arada ahadukum an yatazawwaja minhunna, idan ɗayan ku yana so ya auri ɗaya daga cikin 'yan Madina, falyanzur ilayhinna, to ya je ya duba su. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaice shi, hadisin 1424, babi na 12, babin nan na halaccin kallon fuskar mace wanda za a aura da tafukan hannayenta ga wanda yake nufin ya aure ta. A hadisin nan na Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, yace wata rana ina zaune a gaban Annabi Muhammad, sai wani mutum ya zo masa ya ba manzon Allah labari cewa yana so ya yi aure, yana so ya yi aure, yana so ya aure wata mace daga yar Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yace ka dube ta da kyau? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to ka je ka yi mata kallo na kyau, ma'ana kallo na tsanaki za mu kira ko fa inna fi a'yunil ansari shay'an, domin a cikin idanuwansu akwai wata halitta, halittar haka Allah ya ba na kasu ba ne. Eh, dan kada mutum ya kalli wani abu da niyyar na kasu kuma ba na kasu ba, amma dai duba ya gani. Eh, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun karanci nan ke. Imam An-Nawawi ya faɗa abin da ake nufi suna da ƙananan ido haka kaɗan, ba su kai manyan idanuwan matan Madina ba, ko kuma akwai wata kala-kala kamar bulubulu haka. Wal hadisu, shi hadisin Ibn Hibbana ya fitar da shi a cikin sahihinsa, haka nan Humaydi a cikin musnadinsa, Nasa'i a cikin Naka, da ma wasu su daga jagororin hadisi. To wannan kenan. Idan mun ci gaba kan namba ta huɗu, kila ya ce kana fi ayyuhin inna amashi, suna da raunin gani, gani haka, ganin ƙarfin ganin su da kai ƙarfin ganin Larabawan matan Madina su a Makka ba, su matan Madina ƙarfin ganin su bai kai ƙarfin ganin mata na Makka ba. Shine abin da yake faɗa. Ko ƙananan idanuwa ne da su. Ita kuma ce galibi ko kuma ma ɗan adam ƙaramin ido ana ganin siffa ce wacce tana da ƙarancin cika. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ajal ainihin Aja askala haka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A aja ina ne baitin nan na abarkun ne?
Anjalu ainin.
An ji wa anjalu ainin a hadaba shafar wasi'un. A da aja can baya kai baitin da yake magana a da aja. A da aja ko? To shi kenan dai. Wa kana ba'du salihina, malamai masu tsoron Allah masana wasu sun kasance la yunkihuna kara'im, ba sa aurar da ƴaƴansu ko ba sa aurar da su illa ba'da nazari, sai sun tabbatar wanda zai aure su ya je ya gansu. Itirazan saboda sun tsaro ne minal gururi, kada ya zama a ce akwai rudi, kada mutum ya ce yaudararsa akai, kada sai bayan an yi aure mutum ya ce ai yaudararsa akai bai bari ya ganta ba. So sai sun kira mutum ya gani. Wa qala al-A'mash, Imam al-A'mash babban malamin nan wanda yake ɗaya daga cikin tabi'ai ne, yana daga cikin marawaita hadisai, ya ma faɗa cewa kullu tazwijin, duk wani auren da ya kawo ala gairi nazari, baka gani ba kawai aurawa akai, ba kan ba a gani ba, aka yi shi gagagaga ba a gani ba a gani ba, fa akiru hammu, ko ka haƙura a ƙarshen sa sai an shiga damuwa. Mutum ya dinka damuwa, wai ya aka yi haka ne, ni wa aka ne, ya na auri wannan ne, ni kaza ɗin ta bai mun ba kaza, yace wa gammu da baƙin ciki. An gane hammun da gammun ko? Abin da yake nufi a nan ba, duk auren da ba a nitsa kai ba, samari ba ake gaya wannan, da ma har magidancin in zai ƙare, ko ba haka ba? In kai gaggawa za ka zo abin ya dame ka, ko a zo a yi tara auren ya ta mutuwa, Allah ya kare. Wala ya bu'udu an ya kuna fasadu zamani, yin auren gaggawa ma babu dubawa zai zama bai nisanta ba da cewar bacin zamani. Wal ibtiadu an tarbiyyati diniya, da kuma nisanta daga tarbiyya ta addini, allati tasuqu ila makarimil akhlaqi, wanda ɗabi'ar addini ita take kora ɗan adam zuwa kyawawan ɗabi'u. Kada hasana, kyakkyawar ɗabi'an nan da tarbiyya hasuna sun kyautata inda amatul muslimina, a gaba a gurin kunzumin musulmai, fil usulul ula, a cikin zamaninnuka na farko, tarbiyya ta addini da kyakkyawar.